Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وقاتلوا في سبيل الله. Allah yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai da sauran jama'an musulmi, wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum. Ai malamai suna khilafa akan wannan aya da ayar suratul hajji. Shin da annabi ya koma Madina ita wannan aya ita ce farkon sauka wanda ta halatta masa jihadi? Domin zaman Makka har shekara 13 nan duka Allah yana ce wasbir wasbir, kai haƙuri, fasbiru fasbiru hatta ati Allah bi amri hatta kuma Allah bayna hatta wa hajruhum hajaran jamila. Haka dai Allah yake ba shi haƙuri har aka ƙara zaman Madina. To da ya koma har aka ƙara zaman Makka, da ya koma Madina, to wannan aya ita ce farkon ayar izinin yaƙi ko uzin lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu, ko kuma kowace da hanyarta. Khilafa dai tana nan. Wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum. Aka ce yau an yi izinin ku yaƙi waɗannan da suke yaƙanku, ku yaƙe su fi sabilillahi saboda ɗaukar addinin Allah, amma waɗannan waɗanda suke yaƙanku. Mataki na farko kenan in an ce wannan ayar daban ce da ayar uzinin lazina yuqatiluna. Waɗansu malamai suka ce a'a, ai wannan umumi ne, wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum, ai kowane kafiri ma mayaƙin musulmi ne in ba kaɗin amana ba ne, in ba an riga an rubuta yarjejeniyar zaman lafiya da shi ba ne, ai mayaƙi ne. Suka ce a'a, ma'anansa wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum, ku yaƙi sojoji da suke yaƙanku. Domin a cikin musulunci a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da khalifar sayyidina Abubakar da khalifar sayyidina Abubakar Sayyidina Umar dukkan su suna hana cewa in za su sallami sojoji za su ce musu to ku je ku yi yaƙi saboda ɗauka addinin Allah, kada ku taɓa tsoho, kada ku taɓa yaro, kada ku taɓa mace, kada ku taɓa mishan wanda suka shiga cikin cocinsu suka zauna suka ce suna ibada. A Finawa ya ce kar ku taɓa leburori, kar ku taɓa manoma. Sai aka ce to amma in aka ga tsoho yana taimakawa, aka ga mace tana taimakawa, aka ga yaro yana taimakawa, to wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum ɗin nan ta taɓa wannan yaron da wannan tsohon da wannan matar. Duk wanda ya kama kayan yaƙi ya ce zai yaƙi, ko mace ko tsoho ko shi fasto ɗin ko wane ne, to za a yaƙe shi. Wala ta'tadu, Allah ce amma fa kada ku yarda ku shishigi, ku ba mutanen shishigi ba ne ku musulmi. Wato shine kai abu fiye da yadda aka yi maka, ko ka taɓa wanda aka ce kar ka taɓa. Wala ta'tadu, kada ku shishigi, inna Allah, kun san Allah la yuhibbul mu'tadina, baya son mutane masu ƙetare iyaka. Wato jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, yadda aka yi maka kai ma in ka zo rama ba kai haƙuri ba kai haka.
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. Wannan ayar kuma ta sauka ne a Hudaybiya lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je da sahabbai mutum 400,000 a wani kauli, 500,000, 600,000 a wani kauli, suka je Hudaybiya akan za su yi umra su dawo. To da suka je Hudaybiya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika a gaya mutanen Makka gashi nan begen yin umra ya kama shi ya zo ba don yaƙi ba, zai yi umra ya fita. Wa za a aika ya je ya gaya musu nuhu mu zo yaƙi ba? Sahabbai suka ce duk wanda aka aika nan in ya je za su kashe shi sai dai Usmanu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sai na Usmanu, sai na Usmanu ya je ya gaya musu, suka ce kai kam ga Ka'aban nan duk abin da kake so ka yi, amma banda mai gidanka, mai gidanka ba zai shigo mana garin nan ba, wannan abin kunya ne gare mu, duk duniya ta san muna yaƙi da shi, ba mu yi sulhu da shi ba, kawai a zo a ji shi ya shiga garin mu lami lafiya ya fita lafiya, banda dai mai gidanka. In kun zo da yaƙi ne mu shirya, in don ibadar ku ne to banda dai bana. To shi kenan sai na Usman ya je ya daɗe suka ya ce shi ba zai yi wani abu ba, iyakan abin da aka ce ya zo ya faɗi kenan, ba ibada aka ce ya zo ya yi ba. To shi kenan sai aka ɗaiɗaita magana cewa ai Usmanun ma an kashe shi, aka ɗaiɗaita magana, sai waɗansu suka kawo ɗan hari haka kan har suka koma. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce jama'a kowa jaddada imaninsa, da aka samu ganganu shine aka zo aka ta jaddada imani. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim laqad radiyallahu anhum idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati. Duk aka jaddada imani akan cewa duk abin da zai faru sun yarda zai faru. To shikenan sai Suhailu ya zo ya wakilci Qurayshawa cewa an aiko ni ne, Qurayshawa ne suka aiko ni mu gaya maka bana ba za ka shiga Makka ba, kuma ga Makkan fa yana gani kusa kusa ne fa, ga Makkan ana gani inda ake zuwa a ɗauki harami ɗin nan ne Masjidu Aisha. Abin da suka aiko ni gaya maka, in ka zo da niyyar yaƙi ne ka shiga, in ko da niyyar wani ibadan ka ne banda dai bana, za mu rubuta baɗi za mu baka dama ka zo kai kwana 3. Ko mun yarda daga yanzu a rubuta ɗauke yaƙi tsakaninmu da kai na shekara 10 ko shekara 4. Kuma an yarda nan gaba duk mutanen da suke so su bi shaninka su bi, ku kulla kawanci ba za ta ba su ba. Mu kuma in mutanenmu sun koma wajenka, in mun je neman mutanenmu ka ba mu dawo da su, kai kuma in mutanenka sun dawo kar ka biyo, ni ma za a yi da su in dai sun dawo kafirai kam. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tun kamun ya iso gurin sai raƙuminsa sai ya durƙusa, sai ce a'a yau me yake faruwa, wannan raƙumi ba halinsa ba ne, amma akwai wani abu, watakila habisul fili ne, habasa habisul fili, ko abin da ya hana kiwaye shiga Makka zai hana mana shiga Makka ne, wato ikon Allah. To dai ya ce to duk abin da suka ce dai suke so shi za mu yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to a rubuta, mun yadda a rubuta, a rubuta alƙawarin. Sai aka jawo takarda, manzo Allah sai ya sa Sayyidina Ali ya rubuta wannan alƙawari. هذا ما عاهد رسول الله، بسم الله الرحمن الرحيم، هذا ما عاهد رسول الله صلى الله عليه وسلم قريشا. بسم الله الرحمن الرحيم ga abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya alƙawari da Qurayshawa. Sai na Ali da ya rubuta su hali leƙa ya gani ce kai shafi mana Bismillahir rahmanir rahim musan shi ba, ka sa mana bismika Allahumma. Sai ya dubi wajen mai gidansa manzo Allah kenan, ya ce samu su wanda suke so, samu su, ka goge wanda ba sa so, samu su wanda suke so. Sai na Ali ya goge Bismillahir rahmanir rahim, sa musu bismika Allahumma. Suka ce goge Rasulullahi, mu ba ma yaƙi da Rasulullahi, samar Muhammadu ibn Abdullahi, mun san Rasulullahi ne za mu hana shiga Makka, ai mu yarda Rasulullahi ne ba, goge mana Rasulullahi, samar Muhammadu ibn Abdullahi. Sai na Ali sai manzo Allah ce goge musu, sa musu wanda suke so din.
Annabi ya ce ka goge musu, samu su wanda suke su je. Ya Rasulullahi, kaga wannan hannu, wallahi ba zan iya goge Rasulullahi ba. Wallahi. Yace ai ni ne nace ka goge. Yace in haka ne Rasulullahi, amma wallahi kaga hannun nan, wallahi ba zai iya goge Rasulullahi. To shine malamai suke cewa to shin bin umurni in ya saba da ladabi wanne ne za a bi? Ga bin umurni in ka saba ka saba, ga ladabi in sun zo sun saba wa juna. Kaga yanzu yanda ya kai jayayya da manzon Allah na fa, in ba don ladabi ba ne farida ne. To sai na dai har yanzu nan bai rubuta, bai goge ba, ki yayi. Annabi yayi yayi yaki, sai annabi ce to a nuna mini wurin, shi ka san bai iya rubutu ba. Aka nuna masa, yayi abin da yayi a jiki. To shikenan aka yarda, sai sahabbai hankalinsu ya tashi. Sai sannan wanda ke shi yana da iko ya magana zuwa sai ce ya Rasulullahi, lokacin da muke kafirai ma wallahi ba ma yadda da kaskasci, balle yanzu da Allah ya girmama mu ya ba mu kai ya ba mu aika, ya za mu zo mu yadda da kaskasci? Ga mu ga gare ce ba za mu shiga sai baɗi, mu je mu shiga in yi su a mutu. Ka tuna ka gaya mana da za mu fito gari ka ce za mu shiga la tadkhuluna al-masjid al-haram insha Allah aminina muhalliqin rusukum muqassirina takhabuna. Ka ce mana za mu shiga gari lafiya lau, mai aski aski, mai sai ya ce haka na gaya maka, na gaya muku, amma ban ce muku bana ko baɗi ba. To sai yi shi kar yi jayayya da manzon Allah. Sai hankalinsa ya tashi ya koma wajen Abubakar, can inda Abubakar yake. Yace yau mai gidanmu ya ɗauki wani abu mai nauyi. Ka je wai kafirin nan sun zo sun ce wai ba za mu shiga Makka bana, kuma ya alƙawari da su duk ya yarda. Ya gaya musu yadda aka ce kai Umaru ka mai da hankali fa, shi manzon Allah ne fa, duk abin da yake fa da izinin Allah yake yin sa. Shin da ya ce maka za mu shiga Makka din ya ce maka bana ne ko baɗi? Sannan Umar sai ta kuka ya ce wallahi Abubakar ya fi ni, Abubakar ya fi ni. To shikenan sai aka koma baɗi za a dawo. To baɗi in za a dawo sai za a shiryo a taho da makamai ne. Gashi watan da ake ciki watan Zulƙida ne, watanni 3 ba a yaƙi, watanni 4 ba a yaƙi cikin su, ba a yaƙi cikin Zulƙida, ba a yaƙi cikin Zulhajji, ba a yaƙi cikin Muharram, ba a yaƙi cikin Rajab. To sai suka ce ya Rasulullah, yanzu in mu tafi da makamai don kafiri ba abin yarda ba ne, mu tafi da makamanmu, in sun tasan mana da yaƙi mu yi yaƙi, in kuma abin mamaki in za mu yi yaƙi ya za mu yi ne? Ga wata ne mai alhurma, ga shi muna cikin ihrami, ga kuma wuri ne mai alhurma, ya za mu yi ne in yaƙin ya faru? To shine aka kawo musu sauƙi a wannan wanda muka karanta yanzu nan. Waqtuluhum, ku kashe su in sun kashe ku ko ina, har su saqiftumuhum, duk inda kuka cin musu ku kashe su. Har su saqiftumuhum akhrijuhum min haythu akhrajukum, ku kore su daga Makka yadda suka kore ku. Ai kuma mu ɗan Makka din ne suka kore ku daga Makka. In sun ta san muku da yaƙi, ku yaƙi da su, ku kore su daga Makka ma yadda su suka kore ku. Waqtuluhum haythu saqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Ai abin da suke ciki na tsafi da kafirci da koran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sharri na fitina, hana bayin Allah zama a haramin Allah, ai sharrinsa ya fi a yaƙi a cikin wata mai alhurma da ƙasa mai alhurma da lokaci yanayi mai alhurma. Abin da suke ciki ai yafi wannan muni. Wala tuqatiluhum inda al-masjid harami hatta yuqatilukum fi. Amma kada ku yaƙe su cikin masallaci mai alhurma, sai dai in su ne suka soma yaƙin ku a cikin wannan masallacin. Fa in qataluukum faqtuluhum. In suka yaƙe ku cikin masallacin ga ko a cikin masallacin ne ku yaƙe su, ko a cikin wata mai alhurma ne, ko a masallaci ne, ko kuna cikin ihrami ne, in dai suka soma muku yaƙi to ku yaƙe su. Fa in qataluukum faqtuluhum kazalika jazaa'ul kafirin. Haka ɗin nan shine sakamakon da ya dace da waɗannan kafirai wanda ba san alhurman Allah ba, da alhurman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da alhurman harami, da alhurman ihrami, da alhurman wata mai alhurma, duk ba san shi ba. Wannan shine sakamakon su, a ba da izini a kashe su.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Fa in intahaw fa inna Allah ghafurur rahim. Amma idan suka kame suka hannu ba su taɓa ku ba, har kuka je kuka yi umrar ku lafiya kuka dawo lafiya, to ku bari Allah mai gafara ne, wanda suka tuba a cikin su Allah zai musu gafara sun zo musulmi in suka kame.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. وقاتلوهم, Allah ce zan nana ta gaya muku kada ku ji tsoron komai, ni ne mai halattawa, ni ne mai haramtawa. Wannan wurin ni ne na bashi alhurma, watan ni ne na bashi alhurma, wannan yanayin ni na bashi alhurma. Wa qatiluhum, ku yaƙe su kurum, hatta la takuna fitnatun, har ma ya zama dai babu wani tsafin da zai saura a Makka, har ƙasar Makka, har jaziratul Arab, ya zama dai kar a sake ganin addini biyu a ƙasar Makka. Hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah, har yanzu dukkan Makka da ƙasar Makka ba wani addini sai addinin Allah shi kadai. Fa in hau, in ko suka kame suka daina yaƙanku, shikenan babu wani shishigi da za ku yi, ba za ku taɓa su ba kenan. Fala udwana illa ala zalimina, ba a shishigi, ba a taɓa wanda bai taɓa ba, wanda ya zalunci shine ake ramawa. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, fa in aqabtum fa aqibu misla ma uqibtum bi. In suka tasan muku ne ce ku tasan musu, amma in ba su tasan muku ba kar ku taɓa kowa, kar ku taɓa kowa. Fala udwana illa ala zalimina.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدي عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدي عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، ومن اعتدي عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدي عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. Ubangiji yana gaya wa sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu duka gabaki ɗaya ila mil qiyamati, don Alqur'ani yana magana da kowa ne har zuwa tashin duniya. Yace gaskiya ne, asharul haramu bisharil harami, idan suka keta alhurman wata mai alhurma, to kuma ku keta watan mai alhurman game da su. Asharul haramu bisharil harami wal hurumatu qisas. In aka ci mutunci to kamar yadda wal juruha qisas, ce muku wa katabna alaihim bi anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. To haka wal hurumatu qisas. Mutunci ma wato yadda aka yi muku ku yi haka, in rai ne akan rai, in gaɓoɓi ne akan gaɓoɓi, in mutunci ne akan mutunci, in dukiya ne akan dukiya, in wata mai alhurma ne a cikin wata mai alhurma, in lokaci mai alhurma ne cikin lokaci mai alhurma, in gari mai alhurma ne cikin gari mai alhurma, in dai su suka taba ku, ku taba su. Asharul haramu bisharil harami wal hurumatu qisas. Anan ne wal hurumatu qisas aka ce mutunci daidai da mutunci, domin wata rana Safiya matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta iya abinci ainun ainun, har ma ita Aisha tana ce ban taɓa ganin mace mai iya girki irin Safiya ba. To mai gida yana ɗakin Aisha, sai ta yi abincin nata sai ta aiko da shi. Daga aikowa da Aisha ta gani sai ta bugi hannu, sai ƙwarya ta fashe, abinci ya zube. Maza maza manzo Allah sai ya tattara ya tattara hada, ya ce gharat ummukum kulu gharat ummukum, ya har hada ƙwariyar, ya har hada abincin a ciki, ya ce ku ci ku ci, uwar ku ta yi kishi, uwar ku ta yi kishi, amma lalle a biya abinci, a biya kuma ƙwarya, a biya abinci, a biya ƙwarya. Yana ce da amin bi da amin, ina ce ina'un ka ina'in wa da'amun ka da'amin a wata riwaya, wata riwaya ko ina'un bi ina'in wa da'amun bi da'amin. To saboda haka ne Mala Abdullah cikin Diya'ut Tawili yana cewa duk mutumin da ya ce maka kafiri, kai ma ya halatta ka ce masa kai ne kafiri, wato wal hurumatu qisas kenan.
Na'am.
Idan ya ce maka shege, to ba za ka ce masa shege ba, domin in ka faɗa masa haka ka jawo wa kanka ƙazab. In ya ce maka shege, kai kuma sai ka ce azzalumi maƙaryaci. In kar ka zagi iyayensa in ba iyayenka ya zaga ba, kar ka zagi ɗansa in ba ɗanka ya zaga ba, kar ka zagi ƙabilarsa in ba ƙabilarka ya zaga ba. In yi maka ƙarya, kar kai masa ƙarya. Wal hurumatu qisas. To Haka duk yadda yayi haka za a yi masa, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atu misluha. Amma aka ce in abin ya taɓa, in ya wuce maganan mutunci da kuɗi, ya kai jini, to sai hukuma. Baka da iko kai kai, sai dai in ƙasar bata da hukuma. Baka da iko ka taɓa don ya sare hannunka, baka da iko ka sare hannunsa, don ya cire kunnenka ko haƙorinka, baka da iko ka cire, sai dai hukuma za ka kai ta wannan. Balle fa an maka kisan kai, wannan sai dai ƙasar da bata da hukuma. Amma ƙasa da hukuma, wajen hukuma za a kai wannan, sai dai in wajen dukiya ne. Wajen dukiya kam, idan ya ƙwace maka dukiya, malamai sun ce in ka kai wajen hukuma ba za ka samu dukiyarsa ba, dukiyarka ba. In ba ka jin tsoro kar a ce maka ɓarawo, in ka samu dukiyar sai ka wafta gwargwadon naka. Idan ka ba shi ajiya, da ka tambaye sai ya musu ya ce shi baka taɓa ba shi ajiya ba, to sai ya mance ashe shi ma ya taɓa baka ajiya, ko ko ya ba wani ɗanka ajiya, ko ko ya ba wani ƙaninka ajiya. To a nan in ya hana ce shi bai san maganar ba, sannan sai in ya dawo wajenka neman kayansa, sai ka ɗauko gwargwadon abin da ya saura, in akwai wanda ya baka ya fi nasa, sai ka ce ni abin da na sani naka shine wannan, ka ɗauke bakin naka. In koko ya ba ɗanka ajiya ko ko ƙaninka ajiya, sai ka ce ɗanka kawo ajiyar wani ɗin da take wajenka. In ya tambaye ka ce ka bani ajiyan naka, ya zo ya tambaye ni, sai ka riƙe. To a irin wannan suka ce amma duk da haka dai fa in baka tsoron kar a ce maka ɓarawo, in kana tsoron idan ka ɗauki kayan sa a maimakon kayanka, ya je ɗauko maka ƴan sanda, aka je in ana shari'ar musulunci kamun ai menene an yanke hannunka. To saboda haka sai kai ƙara in kana tsoron kar a ce maka ɓarawo. Amma in za ka iya fisge dukiyarka ba tare da wani abu ya same ka, za ka iya. Kuma in kashewa ne aka ce yadda duk kisasi ya kama, to Abu Hanifa ce da takobi za a yi. Imam Malik ya ce da abin da aka kashe dai, don an taɓa samu wata yarinya, wani Bayahudi ya ɗauki dutse ya fasa mata kai, aka same ta tsakanin duwatsun guda biyu. Sai ana ce mata waye miki haka, waye miki haka, da sauran ranta. Sai aka faɗo sunan Bayahudi, sai ta yi haka, shine, shine, shine. Annabi ya ce a kamo shi, a kwantar da shi kan wani dutse, a katon wani dutse, a fasa masa kai kamar yadda ya yi. To da wannan hujja ne aka ce yadda da abin da ya kashe da shi za a kashe shi. Amma Abu Hanifa ce a da takobi dai. Har ma ta kai ga suka ce to an yi ittifaqi in ya kashe mutum da abin da yake na haramun ba za a yi haka. Misalin akwai wata giya wanda in an sha gram kaza za a mutu, to sai ya bashi giyar wannan gram ɗin sai ya mutu. To in an zo ramawa ba za a bashi giyar ba shi, sai a kashe shi da takobi. Ko kuma a yayi wa yaron mutane liwaɗi sai ya kashe shi ta hanyar liwaɗi, to shi ba za a iya yin liwaɗin ba, sai a kashe shi da takobi. Amma Shafi'awa suka ce a'a, a sassako itace gwargwadon yadda ya yi liwaɗin a sa masa a dubura sai ya mutu. Amma dai sauran mazhabobin ce a'a, da takobi dai za a kashe shi. Haka kuma wanda ya kashe da wuta shi ma da takobi za a kashe shi. Haka yadda duk mutum ya yi haka za a yi masa, amma dai wajen hukuma, ba mutum ba talakawa a junansu ba, don haka zai hana zaman lafiya. Fa in qataluukum faqtuluhum kazalika jazaa'ul kafirin. Fa in intahaw fala udwana illa ala zalimin. Ash-shahrul haramu bish-shahril harami wal hurumatu qisas. Faman i'tada alaykum, duk wanda ya tasan muku, ya wuce iyaka, ya tasan muku, ya muku ta'adda, fa atadu alaihi bi misli ma atadi alaikum, ku yi masa ta'adda daidai da yadda ya muku ta'adda. Fa atadu alaihi misli ma atadi alaikum. Wattaqullaha, duk abin da aka yi muku in kun zo ramawa ku ji tsoron Allah. Kar ku mance Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu zalimin. In aka yi maka mummunan abu, in wanda kake iya ramawa din ne, in ka kasa yin haƙuri to rama daidai da yadda aka yi maka. Amma kada ka yadda ka ƙetare yadda aka yi maka. In ka haka ka yi zalunci, Allah bai son azzalumai. In kuma ka yafe, Allah yana son masu yafewa. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha kenan. Fa in ta fa inna Allah wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Fa in ta fala udwana illa ala zalimin. Ash-shahru al-haramu bish-shahri al-harami wal hurumatu qisas. Faman i'tada alaykum fa atadu alayhi bimithli ma atada alaykum. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah.
Wa alamu, kusan anna Allah, shi Allah, ma'al muttaqina, yana tare da masu tsoron sa. Ku ji tsoron Allah, kada ku yi abin da Allah ya hana.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahaluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. A cikin wancan ayar aka ce in kuma ka samu wata hanyar dabara, ta hanyar dabara zaka fizge dukiyar taka, kana iyawa. Kuma an yarda da daf'u sa'ilin. Daf'u sa'ilin, ma'anan daf'u sa'ilin, wani mutum ne ya zo ya same ka ya ce yau zai kashe ka, gashi da bindiga ko gashi da takobi, da kashe shi zai kashe ka, katsam sai Allah ya yarda sai ya kuskure bai kashe ka din ba, ko bindiga sai ta faɗi ko takobi ya faɗi, to in ka samu za ka kashe shi ba hukuma, in ka samu za ka. Wannan shi ake kiransa daf'u sa'ilin. Wa arrahu sa'ila duna nafsi bi annahu talibu qatl nafsi. Shi wannan an halatta, wanda ya zo zai kashe ka sai bai samu sa'a ba, sai makami ya ƙwace daga hannunsa, kana iya kashe shi. Wannan sunansa daf'u sa'ilin a musulunci. A cikin wannan cewa ka iya yin dabara yadda za ka kwato kayanka, kuma abin ya taɓa faruwa mai kama da wannan a Misra, zamanin da ake zuwa haji babu bankuna, kowa guzurinsa yake ɗauka ya tafi da shi har zuwa har dawowa. To wani mutumin ƙasar yamma sai ya zo Misra zai tafi haji, sai ya ba da ajiyansa wurin wani bawan Allah, ce wannan guzuri ka ajiye mini sai na je Makka na yi haji na dawo ka bani abina. Yanzu in na tafi da shi kare je ya ƙare mini in rasa abin komawa gida, amma na ɗauki gwargwadon abin da zai kai ni ya dawo da ni Misra. Sai malami ya karɓa ya ajiye masa mutumi. Da ya je haji ya dawo, da ya zo ya sauka ya nemi kuɗin, sai mutumin ce a shi bai san ya ba shi wani abu ba. Ya kaɗa ya rawa, ce a ni ba ka taɓa bani wani ajiya ba, akwai takarda akwai shaidu? Ce a banda Allah ba wani shaida ba wani takarda. Ya to ni dai baka bani ba. Akai akai kuɗin ko masu yawan gaske ne. To da aka buga aka yi rasa yadda za a yi, mutum ya rasa yadda zai yi, sai ya je wajen alƙali ya gaya masa. Alƙali ce ba ƙyale shi, ba ƙararsa za ka yi ba, kar kai ƙararsa, in kai ƙararsa za mu nemi shaidu, ba ka da shi, ba za ka samu kuɗinka ba. Ka je ka gaya mini sunansa da adireshinsa da komi nasa ka kawo mini. Sai ya faɗa wa alƙali sunan mutumin da anguwarsu da adireshinsa duka. Sai alƙali ya kira mutumin, ya kira mutumin ce abin da ya sa na kira ka, wani mutum ne mai dukiya da yawa ya mutu ya bar ƴan ƙananan marayu da dukiya mai yawa, kuma ana neman wani bawan Allah mai amana wanda zai iya riƙe wannan dukiya mai yawan nan tare da marayun nan. Sai aka kawo sunanka, aka ce kai bawan Allah ne salihi wanda yake za ka iya kiyaye wannan dukiya da ƴan waɗannan marayu, saboda haka muka neme ka, in ka amince to sai ka shirya ka zo ka karɓi wannan dukiya tare da shaidu, a baka wannan dukiya ka riƙe musu har lokacin da Allah ya sa su girma. Sai ya faɗi yawan dukiyar da yawan gaske, domin sunanka aka kawo mana aka ce kai mai amana ne. Shikenan sai mutumin ya koma, da ya koma alƙali ya bashi ranar da zai dawo. Sai shi bawan Allah sai ya koma wajen alƙali, alƙali ce ka je ka ce masa ya baka kuɗinka, in ba haka ba za ka yi ƙarar wajen alƙali ne.
Allahu akbar.
Shikenan sai ya zo ya gaya musu, yanzu dai wannan abu namu banda Allah ba shaida, ba takarda ba shaidu, amma ai akwai rantsuwa, ni zan yi ƙararka wajen alƙali, ba alƙali ne a garin nan, an faɗa min suna akwai wani alƙali, wai shi alƙali ne, to zan kai ka wajensa tun da ban da shaidu, ai zan yi rantsuwa ko kai ka yi rantsuwa. To shikenan gashi da ranar da aka samu ta yi kusa inda zai karɓi dukiya mai yawa din, sai ce shin kai ƴan kuɗin naka guda nawa ne da kake faɗa? Ya ce ai ka san su kuɗin kaza ne. Sai je ya shiga ya ce ga tsiyarka tun ka babu wuri. Shikenan da ya sallame shi ranan da alƙali ya sa masa sai ya je, alga to malam gashi na dawo. Ka dawo? Eh, madalla madalla, kai ko alƙawari, ka cika alƙawari. Wato kamar yadda aka kawo mana sunanka, bayan ka tafi sai aka kawo mana sunan wani, aka ce wancan din ya fi amana, saboda haka sai muka danka masa kafin ka dawo.
Kuma sai wani abu ya faɗo za a nemi ka tunda an riga an san ka.
Allahu akbar.
Ta hanyar dabara kenan, in aka maka zalunci ka iya ta hanyar dabara sai ka kwaci haƙƙinka, ba ramawa ba, ka kwaci haƙƙinka. Ha kuma in ka san waɗansu mutane akwai wani babban murƙushe masu addini saboda rashin tsayawan nan. Wa anfiqu wala tulqu bi aydikum ila tahluka, wannan kenan. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa anfiqu fi sabilillah, kuma ku ba da dukiya saboda Allah. Kar kuma ka zo bayarwa ka bayar duka kai ka rasa, ka jefa kanka cikin rashin guzuri ko rashin abinci. Misalin kana da abu sai ka ɗauka duk ka bayar sadaka, da ka bayar sadaka sai kai ka rasa, da kai ka rasa iyalanka suka nema suka rasa, to daga baya sai ka ga kai ka jefa kanka cikin halaka kenan. Waɗansu malamai suka fassara wannan aya da cewa in za ku ba da sadaka ku bayar daidai, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataquda maluman masura. Ka bayar daidai yadda ba za ka dawo kai ma ka yi kuka ba, ka komo kai ma kana bara ɗazu ɗazun nan ku kana da shi da yawa. Sai dai bayin Allah wanda suke da alƙawari tsakaninsu da Allah. Akwai bayin Allah masu alƙawari tsakaninsu da Allah, sun riga sun san haka. Akwai sahabi Abu Zarrin Al-Ghifari ya ce masoyina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mini wasiya da abu guda uku har in mutu ba zan bar su ba. Ba zan bar yin azumi a cikin kowane wata azumi uku ba, kuma ba zan yi bacci ba sai na yi nafila na gama shafa'i da witiri, ko ba zan yadda kwana da kuɗi ba. Haka masoyina ya gaya mini. To cewa ba zan kwana da kuɗin nan sai ya tada danja. A'a, ana yin gwamnati ba kuɗi? Annabi ya ce kar ka yadda ka kwana da kuɗi, sai aka ce ya wa annabi ƙarya. Annabi ne za ka yi wa ƙarya ka ce ya ce kar ka yadda kwana da kuɗi, ce to ni dai haka ya gaya miki kar in yadda kwana da kuɗi, ko ba zan kwana da kuɗi tunda nake ban taɓa kwana da kuɗi ba. Yace watakila makwabci na zai kwana da yunwa. To annabi yana tarbiyyar mutane kowa gurgudun yadda hankalinsa yake, in abin ba sabon Allah ba ne. Shin in ka kwana ba kuɗi ka sabi Allah? To ya ce ni haka nake, sai abu ya tada hankali. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to Abu Zarri, kai ɗin nan wani abu wata zai same ka. Yace ina ce daga Allah abun zai ziyara. Sai ce eh, ce bashi abu ya same tun daga Allah ne. To shikenan da manzon Allah ya bar duniya, ya zo aka yi mubaya wa Abubakar, ya zo ya gaishe shi. Da ya gaishe shi, Abubakar ya ce wane ne ke sallama? Aka ce Abu Zarri, a ce masa ya shigo. Da ya shigo sai ya gaida sai na Abubakar. Sai na Abubakar ya ce to abin da annabi yake cewa zai same ka, kar Allah sa ya same ka a zamanin. Ce amin amin amin. Da sai na Umaru ya kama ya je ya yi sallama, wa yake sallama? Aka ce Abu Zarri ne. Aka ce shigo. Da ya shigo ga gaisuwa, sai na Umaru ya ce Abu Zarrin, abin da annabi ce zai same ka nan kar Allah ya sa ya same ka a zamanin. Ce amin amin. Da sai na Usman ya kama ya yi sallama, da ya sallama sai aka ce wa yake sallama? Aka ce Abu Zarri ne. Yace in kun ga dama ku ce masa ya shigo. Da ya shigo ya gaisa, ce kai ne kake cewa kafi Abubakar da Umaru? Yace wallahi ban ta faɗa ba. Kai ne mana ka ce annabi ya ce maka kar ka kwana da kuɗi, abin da bai faɗa Abubakar ba, bai faɗa Umaru ba, bai faɗa kowa ba, kai ka ce ya faɗa maka? Yace wallahi haka ya faɗa mini. Ce kar ka wa annabi kai, ya ce wallahi haka ya faɗa mini. Ce to shi kenan tafi wa'azi kamar garin nan. A wanda zai hana a kwana da kuɗi ba, ai gwamnati za ta kari, ƙasa za ta kari. To shi ke sai aka aika da shi ƙauyuka ya je wa'azi can, kar ya zauna ya ɓata gari. Shikenan ya je can, da ya sauka sai na Usmanu ya aika wa gwamna na garin, ya ce ga baƙo na, ga abin da ya faɗa, yana so ya yi wa annabi ƙarya, amma a jarraba shi a gani. Ka aika masa dirhami 1000 da safe, in rana ta kusan faɗuwa ko ta faɗi ka aiki yaron ya je ya karɓo kuɗin, a ce mistiki ya yi, mu ga yadda zai yi. Shikenan sai aka aika masa, ga sarki ya ce a kawo maka wannan, kai baƙo ne, a kawo maka shi. Na gode, ka je ka ce masa na gode. Shikenan rana ta faɗi sai ya dawo, ya ce kai min rai, ashe ba wurinka aka aike ni ba.
An ce in karɓi kuɗin mayar masa. Ya ce ayya, ka je ka ce masa ni alkawari ne tsakanina da Allah, ba na kwana da kuɗi, haka masoyina Annabi Muhammadu ya gaya mini sallallahu alaihi wasallam. Amma ce to ai za a kashe ni. Ce ba za a kashe ka ba, ka je ka gaya masa gobe Allah zai bani kuɗi, ka zo ka karɓa ka mayar masa. Ka je ka ce gobe Allah zai bani kuɗi, ka zo ka karɓa ka mayar masa. Shikenan washe gari ya samu kuɗi ko aka mayarwa, sai ya rubuta takarda yadda aka yi duka ya aikawa sai na Usmanu. To daga nan sai aka tabbatar da ashe wannan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi Abu Zarrin din ya taɓa zuwa wajen manzon Allah ce ya Rasulullahi, kana tura mutane suna zuwa suna wayar da kan mutane a ƙasashen duniya, suna zama gwamnoni, suna buɗe ƙasa da jihadi, ka aike ni man nima ce zauna kai dan uwana, irin wannan bai dace da kai ba, kai abokin zaman mu ne, kai irin namu ne. Don Annabi yakan ce Allahumma ahyini miskinan, Allahumma ahyini miskinan wa hashurni fi zumratil masakin. Ce zauna kai irin namu ne, irin namu ne, mu zauna tare da kai, shi yafi dacewa da kai. To haka manzo Allah yake tarbiya mutane. Wani yakan bar shi kawai kar ya rata da komai sai Allah shi kadai, kamar su Abu Zarri din kenan. To haka yake, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku ba da sadaka gabaki ɗaya ku zama ba ku da shi ku jefa kanku cikin halaka, ko kuma kada ku riƙe kuɗi ku hana sadaka ku jefa kanku cikin halaka. In ka riƙe kuɗin ka hana sadaka, ai ka jefa kanka cikin halaka. To duk yadda kai dai ayar za ta fassara. Wani ya zo ya shawarci wani bawan Allah ce zan tafi haji, amma na samu kuɗi 11,000, 12 ne yake isa, 12,000 ne ke isa, amma na samu 11. Yaya ka gani, in tafi in dogara ko in bari sai baɗi? Ya ce a'a, ka bari sai baɗi, ka bari sai baɗi. Da ya tafi sai wani mutum ya zo ce kai mun addu'a mal arga ta malam, kai mun addu'a zan tafi haji. Ya ce guzurinka nawa ne? Ce Allah shine guzurina. Ce fatiha sa kai ai fatiha ai addu'a, Allah baka sa addu'a, Allah in ka je kar ka manta da mu, kai mana addu'a can. Da ya tafi sai almajiran malam suka ce arga ta malam, wanda ya ce yana da 11,000 sauransa 1,000, ka hana shi ka ce ya dakata sai baɗi, wanda baya da komai ka ce ya tafi in ya je ma ya maka addu'a. Ya ce kaga wannan wallahi har ya je ya dawo ba abin da ya same shi, ya riga ya dogara da Allah. Amma wannan mai 1,000 nan da ya dogara da ita, in babu ita sai ya sha wahala. To kowa da yadda zuciyarsa take tsakaninsa da Allah. A dogara da wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin. In dai kana da imani sallami komai ka dogara da Allah shi kadai. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu, amma ku kyauta. Ku kyauta ɗin nan ma'anan ana fassara shi. Wa ahsinu, shin wa ahsinu, shin maqamul ihsani ne irin na Jibrilu cewa ka rabu da komai ka kama Allah shi ake nufi, ko kuma a kar ka bar duk dukiyar taka sadaka, matanka da 'ya'yanka ba ka kyauta musu ba, nan kuma ka kyauta matanka da 'ya'yanka ka ba su, ya zo ya shiga musulunci. Wa ahsinu, ku kyautawa mutane, inna Allah sani Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautawa. Zaka shiga musulunci ka ce la ilaha illallah, yi haka da hannunka, ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda ka faɗa kace tun daga zuciyarka, kana jin Hausa? Yawwa. Abinda ka faɗa kace tun daga zuciyarka har bakinka ka tabbata Allah shi kadai ne, shine mai komi, shine mai kowa, shi yayi mu. Ka tabbata haka ko? Kace ka tabbata tun daga zuciyarka har bakinka Allah shine ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan addini da muke bauta Allah da shi. Ka tabbata ko? Kuma ka ce ka tabbata Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, ruhu ne daga Allah, kalma ce daga Allah. Yadda Allah ya jefa rai a cikin uwar kowa ta aife shi, kowane mutum ba shi ke jefa wa matarsa rai in ta ciki ba, Allah ne mai jefo rai din. Yadda Allah yake wannan haka ya jefo rai ma a cikin Maryamu ta aife na Isa alayhi salam. Kace ka tabbata bawan Allah ne ba dan Allah ba ne, ka tabbata? To alhamdulillah ka zama musulmi, ne maka murna. Yau abin da duk ya zama dole akan musulmi ya zama dole akan ka, duk abin da musulmi suke sauraro kai ma kana sauraron sa, duk musulmin duniya yau ƴan uwanka ne, muna maka murna. Kuma akwai sallah biyar kullum za a gaya maka yadda za ka yi. Akwai zakka, Allah ya baka dukiya, daga yanzu ba za ka sha ruwa ba sai rana ta faɗi, kai niyya mu ƙarasa wannan azumi da kai, Allah ya baka dama ka je ka yi haji, za ka je ka yi wanka. Wankan nan da za ka yi, in ka yi shi kullum ma in ka kwanta da matarka, to dole sai ka yi wannan wanka sannan ka yi sallah. Kuma ko mafarkin mata kai, in wani abu ya fito a jikinka, dole sai ka irin wannan wanka ka yi sallah. Mene sunanka? Ishaya. Kana son ka mai da shi Ahmed. Yau Mala Ahmadu, muna yi maka murna Mala Ahmadu. Ka ji ko? Wani ne abokin ka wanda ya zo da kai je? To Abdullahi, sai ka ji ka nuna masa yadda zai wanka. Eh, a ba shi littafi. Baka littafi da zaka. Akwai waɗansu ma littattafai. Kai wannan ka soma da shi. Muna maka murna Mala Ahmadu. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wa ahsinu, inna maqamul ihsani ne, ma'anansa ka rabu da komai, an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka rabu da komai ka kama Allah shi kadai. In ko ma'anansa na istilahin hadisin Jibrilu kenan. Ma'anansa na lugar Larabci kuwa, ka kyauta wa kowa, balle iyayenka, balle ƴaƴanka, balle matanka. Kada ka ba da duk dukiyarka sadaka, iyayenka ba su da shi, matanka ba su da shi, ƴaƴanka ba su ba kyauta musu ba kenan. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautawa.
وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. An faɗi maganan tauhidi tun daga wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa hu arrahmanur rahim inna fi khalqis samawati da sauransu. An faɗi wa aqimu salata wa atu zakka, an faɗi ya ayyuhal nasta'inu bis sabri was sala. To an faɗi kuma azumin an riga an yi shi. Yanzu abin da yake gaban mu na arkanul Islami shine hajji. To yanzu mun iso maganan hajji, shi ma shine Allah yake gaya mana da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai da mu duk gaba ki da ila bil qiyamati: wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wa atimmul hajja, ku cika aikin hajji, wal umrata, da aikin umra, lillahi, saboda Allah. A nan kamar yadda aka keɓanci sallah da wa aqimus salata, haka aka keɓanci haji da umra da wa atimmu. Domin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce sallu alaihi. Tunda aka ce sallu alaihi, babu sharadi kenan. Ko kana da alwala za ka yi salati, ko baka da alwala za ka yi salati, ko kana fuskanta alƙibla za ka yi salati, ko ka fuskanci alƙibla za ka yi salati, tunda aka ce sallu alaihi wa sallimu. Amma sallah da yake tana da sharadi, sai aka ce wa aqimus salata, ku tsayi da sallah, saboda akwai sharuɗa kenan: akwai alwala, akwai wanka in ya kama, akwai suturci al'aura, akwai fuskantar alƙibla, akwai rashin magana, akwai rashin waiwayawa. Saboda haka wa aqimus salata. Nan ko wa atimmul hajja, ba a ce hujju ba, a'a, wa atimmul hajja ma'anansa da ka kwance wando, ka kwance riga, ka ɗaura ɗamara, ka yafa mayafi, shikenan hajji ya kama. Baka da iko ka ce kai na fasa. Baka da iko, dole sai ka cika. Baka da iko ka ce na fasa. Kana da iko yanzu kai alwala, ka tada kabbara, ka karanta Fatiha, ka soma sura, ka ce assalamu alaikum, ka yanke ta, in baka riga kai ruku'u ba. Amma haji da ka kunce wandon nan, ka ɗaura zanin nan, ka yafa mayafi, ka ce labbaik Allahumma hijja, shikenan, ko labbaik Allahumma umra, shikenan, baka da iko kwance.
Saboda wa'atimmu da wa'atimmu aka soma, ku cika ta, wa'atimmul hajja, ku cika ta haji, wal umrata, da umra, lillahi. A cikin mazhabobi duka guda uku, wato umra wajiba ce irin wajabcin sunna, amma wajen Abu Hanifa wajiba ce kan wajabcin haji ita umra, saboda ya ce ai wau ɗaya ke tafi da su, wa timmul hajja wal umrata lillah. Saboda haka ne yadda haji take wajibi akan rayuwa a cikin rayuwa sau ɗaya, umra ma wajiba ce cikin rayuwa. Sai malamai suka ce masa, to ai bai zo a cikin hadisin almusi'i salatahu ba, wanda aka ce masa a hadisin balarabin ƙauye da ya zo ya ce ni mai yawan tambaya ne, annabi ya ce ka tambaye ni, aka yi maganar tauhidi, aka yi maganar sallah, aka yi maganar zakka, aka yi maganar azumi, aka yi maganar haji, ya ce shi kenan, ya ce shi kenan. To ai kaga ba ambaci umra ba a lokacin. To saboda haka dai haji dai kowa ya haji ya kamata ya umra, wajabci ne ba na farilla ba, wajabcin sunna. Wa timmul hajja, ku cika ta aikin haji, wal umrata lillahi, saboda Allah. Fa in sirtum famastaysara min al hadi. Idan wani abu ya tsare ku, ka ɗaura niyyan haji, har ka ɗaura harami daga Zulhulaifa, wato Madina kenan, za ka taho kai haji ko kai zo kai umra, to sai wani abu ya faru. Abin da ya faru ko rashin lafiya ne, ko yaƙi ne a hanya, ko a'a guzurinka ne gabaki ɗaya aka ɗauke, ko motar ka ce aka sace tare da guzurin gaba ɗaya, ka riga ku ka ɗaura harami, to sai ka kunce haramin daga wurin kai hadaya. Duk inda abin ya faru nan ne za ka kunce haramin kai hadaya, baɗi sai ka dawo ka biya. Fa in sirtum kenan, in an tsare ku ko da rashin lafiya, ko da yaƙi, ko da sata, ko da ɓacewan dabban da kake hawa tare da guzurin duk gaba ɗaya, kuma ka fi kusa da gida akan zuwa haji, to sai ka yanke daga wurin ka koma. Fa mastaysara min alhadi. To in wannan ta faru, to nan ka ai babu itimami kenan, ba dama a cika, domin ba a cikawa sai an zo Ka'aba, an tsare ka ba za ka samu daman zuwa ba, ko rashin lafiya ya hana, ko yaƙi ya hana, ko sacewan kayanka ya hana, ko kuma wani abu dai wanda zai hana ka zuwa, wanda yake ya fi ƙarfinka, ba zai yiwu ka samu Makka da wannan halin ba. To fa in sirtum famastaysara min alhadi, to sai ka samu abin da duk ya sawwaka a cikin abu ukun nan kai ɗaya, shine hadaya. Hadaya mafi sauƙi shine akuya, wanda yake daga shi sai rago, daga shi sai saniya, daga saniya sai raƙumi ta wajen hadaya. Ta wajen layya kuma rago shine babba, sannan raƙumi, sannan saniya, sannan a dawo kan tinkiya da taure da akuya. Amma wajen hadaya akuya ita ce ƙarama, sannan a koma wajen tumaki, sannan a koma wajen shanu, sannan a koma wajen raƙuma. Famastaysara min al-hadi, fa in usirtum famastaysara min al-hadi, faman lam yajid.
ولا تهلكوا رؤوسكم.
Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla. Idan ku abin ya same ka kamar yadda ya samu Ka'ab ibn Ujra, wato Ka'ab ibn Ujra sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kansa yayi kuraje tare da kwarkwata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai kai aski, abin ya zai maka dole. To sai ya aski sai ya biya. Saboda haka Allah ya ce wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla. Tun daga wannan lokacin da kuka ɗaura haramin nan, ba dama kai gyaran fiska, balle fa kai aski, ba dama ka yanke farce, ba dama ka murza dauɗa, amma za ka yi wanka, ba za ka murza dauɗan jikinka ba, za ka yi wanka, musamman in wankan janaba ne kam. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla. Wato sai wannan hadaya ta kai inda take halatta a soke ta ko a yanka ta, shine Makka ko Mina. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla. Faman kana minkum maridan aw bi azam min rasihi, to wanda rashin lafiya ya sami, shine Makka ko Mina. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla. Faman kana minkum maridan aw bi azam min rasihi, to wanda rashin lafiya ya same shi fa, Aw bihi azan min ra'sihi, ko kuma wani abu na ciwo ya samu kansa dole sai yayi aski. To idan wannan abu ya faru, fa fidyatun min siyami aw sadaqatin aw nusuk. A cikin hanya guda uku an bashi ɗaya saboda rashin lafiyan da ya same shi, ya halatta wa kansa abin da bai halatta ba, shine yayi aski din. Fa fidyatun min siyamin, to wannan abin da zai yi sai ya azumin kwana 3, aw sadaqatin, ko ko ciyar da miskinai guda shida, kowane miskini a bashi mudu 2, wato sa'i guda uku zai raba gida shida ya ba miskinai guda gida shida kenan. Mudun fidda kai ɗin nan guda uku za a ɗauka a raba shi gida biyu biyu, wato a raba miskinai guda shida, sadaqatin kenan. Aw nusukin, ko kuma a yanka akuya in mutum yayi aski, fidiyatul aza kenan. Fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Fa idza amintum faman tamatta bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. In kuma kuka amince, wato an samu lafiya, an samu isa Makka din, an samu lafiya, an samu isa Makka din, wato hadayar za ta isa wurin da za ta halatta a yanka ta. Fa idza amintum famastaysara min idan kun amince kun samu lafiya za ku isa Makka, to wannan kam to sai a isa Makka din. Wa nausa daga nan musu. Fa idza amintum faman tamatta bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Wato kamar yadda ake da fidiyatul aza, idan mutum ya aske kansa ya yi laifi, ka ji abin da aka yanka masa wanda zai yi, amma in abin akwai dalili ga yadda zai yi, ba shi kadai ne, ba shi kadai ba ne, akwai hadaya wata ma, akwai hadayar tamattu'i, akwai hadayan kirani, domin haji din iri uku ne. Haji na farko shine ifradi, wato zaka je a cikin wata uku, wato wata 2 da kwana 9 ɗin nan lokacin ɗaura harami ne, duk tun daga ranar ƙaramar sallah har zuwa ranar 9 ga watan Zulhajji, wannan duk lokacin ɗaura harami ne. To duk lokacin da ka ɗaura harami sai ka yi niyyan haji shi kaɗai, ka je ka zauna da wannan kaya, zani na gindinka, zani na kafaɗarka, ba za ka rufe kanka ba, ba za ka yi aski ba, ba za ka yi gyaran fiska ba, ba za ka yanke farce ba, har zuwa ranar 8 ga wata ku fita tare da alhazai. Ranar 9 ga wata ku je ku zauna Arfa, in rana ta faɗi ku dawo ku kwana Muzdalifa, in gari ya waye ku dawo ku yi jifan Akaba, sannan ka kwance. To wannan shi in ka kwance sannan ka je ka dawaful ifada. In ka riga ka gabatar da sa'ayi shi kenan, daga dawaful ifada ka gama, sai ka dawo ka jira jifa. Wannan shine ake kiransa ifradi. Wanda yayi wannan babu hadaya a kansa, sai dai ya ga dama zai sadaka. Akwai kuma tamattu'i. Shi tamattu'i shine wanda aka yi magana sai yanzu, faman tamatta bil umrati ila al-hajji famastaysara min al-hadi. Wanda ya taso daga garin su ya je bayan azumi ya je Makka da niyyar zai haji, to da ya je sai ya ɗauki umra. Idan ya ɗaura umran daga kan miƙati zai niyyar umra ba sunan haji ciki, kamar yadda wancan in zai maganan haji ba sunan umra ciki, to wannan ma yanzu umra kaɗai zai faɗa babu haji ciki. To in ya ɗauko umran nan ya zo ya ɗawafi ya yi sa'ayi, sai ya yi aski a rannan ko ya yi sosai a rannan, sai ya mai da kayansa. Shikenan abin da haji ya haramta duka ya halatta masa, zai yi askinsa, zai shafa turare, zai kwana da iyalinsa, kuma zai je ya farauta in yana son farauta. Haka dai duk abin da ya haramta ga mai harami ya halatta gare shi, sai ya jira ranar 8 ga wata ya sake ɗaura niyyar haji. To wannan shine ake kiransa mutamatti. To wannan akwai hadaya a kansa. Amma banda wanda da ya je yayi umran bayan azumi, ya yi umran bayan azumi cikin watan karamar sallah ko watan babbar sallah, sai ya sake komawa garinsu, misali ya sa komawa Najeriya, ya sake tasowa. To ya sake tasowa wannan babu ba hadaya a kansa, domin ya yi tafiya biyu kenan, ya yi tafiyan umra daban, ya yi tafiyan haji daban. In ya zauna ya jira, shi ne ake kiransa ya yi tamattu'i kenan. Wannan akwai hadaya a kansa. Shine fa iza amintum Faman tamatta bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. To wanda ya wannan tamattu'i, to abin da ya sauka gare shi duka shi zai yanka na hadaya. Ha kuma na ukun shine kirani. Kirani shine kai niyan haji da umra a haɗe. Duk aikin da kai wa haji ya isan ma umra. Duk abin da aka hana maka na ihramin nan, na ifradi da na umra, duka an hana maka har lokacin da ka zo kai jifan akaba ranar babbar sallah da safe, shi ne ake kiransa kirani. Shi kirani hanyarsa biyu ne. Kirani na farko shine tun daga lokacin da kace labbaik Allahumma hijjatan wa umra, ka hada umra da haji kai musu niyya gaba ɗaya, ko kuma da ka ɗauro niyyar umra tun baka yi dawafi ba, tun baka yi dawafi ba sai ka shigar da haji gaba ɗaya, to ya zama kirani kenan. Duk ka haɗa su gaba ɗaya kai musu aiki iri ɗaya, to nan ma akwai hadaya a kanka, domin abinda wancan yayi shi kai tafiya ɗaya yayi sai ya samu haji da umra tare. To kai ma tafiya ɗaya kai sai kai haji da umra tare. Amma shi wanda ya ifradi bayan an gama sallah, an gama haji da kwana 3, an gama jifa, an dawo gida, ya je ya yi umra, to a sabuwar shekaran haji ne ya yi umrar ta, saboda haka ba a kama shi ba shi. Kamar sai sanar haji, kamar lam yajid fa siyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. To kayi umrar kana zaman zaka jira hajjin, lokacin haji yayi, akwai hadayan a kanka, ba ka da kuɗin da za ka sai hadayar, ko kuma kana da kuɗin an nemi hadayar ba a samu ba, ko ku an samu hadayar amma irin ta masu ƙarfi ce, irin ta shanu ne ko raƙuma, ba awaki da tumaki, mamma duk da baka samu ba. Fa man lam yajid fa siyamu salasati ayyamin fil hajji. To wannan abin da zai yi, zai yi azumin kwana 3 bayan watan Zulhajji ya kama. Waɗansu suka ce sai ya ɗaura harami sannan ya soma su, wasu suka ce daga watan Zulhajjin ya kama yana dama ya yi azumin kwana 3 bayan an gama aikin haji, kuma in ya dawo gida sai ya yi 7. Wa sab'atin idza raja'tu, wato fa siyamu salasati ayyamin fil hajji, yayi azumin kwana 3 a lokacin da yake haji din. Idan ya koma gida kuma sai yayi 7, in ka hada tilka asharatun kamila, shine kwana 10 kenan. Wannan shine mafitar wannan mutum wanda bai samu yayi hadayan tamattu'i ɗin nan ba. Zalika liman la yakun ahlu hadhihi al-masjid haram. Ubangiji yace wannan magana duka ina yin magana ne da baƙi fa wanda suka zo daga wata ƙasa banda mazauna harami na, su waɗannan na ɗauke musu, banda ku wanda ya je Makkan tun cikin azumi ya zauna, shi ma ya zama mazaunin gari, sai dai wanda ya je bayan sallah. Wato banda wanda yake mazaunin harami, wato mazaunin Makka da gefen Makka kusa, banda kuma wanda ya je tun a cikin azumi ya zauna, shi ma ya zama ɗan gari. Zalika liman lam yakun ahlu hadhihi al-masjid al-haram. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku bi umurnin Allah duk umurnin da ya bayar, ku ji tsoron Allah, ku nisanci duk abin da ya hana kada ku yi. Wa alamu, ku san anna shi Allah fa shadidul iqabi, mai tsananin uquba ne in aka saɓe shi. Allah ya mana gafara.
Amin.
To bismillah, me kace? Me kace?
Zuwa ga shi bayan gaisuwa da fatan alheri, ina neman a gari ka ga shi a yi mini bayani akan mutanen da suka an ga ake cewa an ga wata a tashi da azumi, amma sai suka tashi da azumi. To aka kamar Allah, ni ma na tashi da ban tashi da azumin ba, shin yaya zan yi? Zan rama ɗaya ne ko kuwa kafara kama don na cikin azumi?
A wanda bai ji labarin wata ba, bai ji labarin wata ba sai ya tashi baya azumi, abin da ke wajibin kansa sai ya kame, ba zai karya ba. To da labari ya haɗa gari, ai jiya an faɗa a rediyo an ga wata an tashi da azumi, to shi sai ya kame bakinsa, ba zai ci komai ba sai bayan sallah ya biya azumi ɗaya. Ko kuma ta faru bai samu labarin ba a rediyon, bai ji bakin mutane ba har ya ci abinci da hantsi, to nan ma dai ɗaya zai biya, in labari ya sami sai ya kame baki.
Wanne kuma?
Daga Aisha Muhammad Aminu Sokoto zuwa ga Sheikh Usman Bauchi, gaisuwa mai yawa gare ka, Allah shi ƙara maka lafiya da imani da saka, amin. Ubangiji Allah ya saka maka da alheri a taimakon addini. Bayan haka ina son don Allah ka daure ka yi mini bayani akan waɗannan abebai kwasu ne. Na ji a azumin bara ka yi magana akan mutum mai aikata zunubi sai ya tuba, to bayan ya tuba kuma sai ya koma yana aikata wannan laifin. To ina so in ji bayani akan wannan tuban na fari.
Bayanin yadda yake, bayanin tuba, Sayyidina Abubakar ya rawaici hadisin ya
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.